Ganduje ya sace filaye, Ganduje ya raba filaye ga iyalinsa, Ganduje ya sai da makarantu. To kaga lalacewarsu, su ta kai ta kawo, su gwara ma Ganduje filin makaranta ya taba. To su kwalta ma suke bi suna yankawa suna yin rumfuna kan titi. Gashi nan, ga bidiyo nan na turo maka, ka je ka binkita. Mutanen da aka zo aka yi rumfuna a masallacin Idi suka rushe, suka ce ba daidai aka yi ba, amma yau babu ta ido, ga nan suna zagin Ganduje, suna cewa Ganduje bai iya ba. Su kuma yanzu ga sun zo sun samu kan kwalta suna yankawa suna raba mutane. In shara aka yi musu, ai ga abin nan a bidiyo, su binkita wannan bidiyo.
Daidai lokacin da gwamnatin Abba ta sa bakin gilas ta lallasa dukiyar 'yan kasuwar Kano na filin Idi, saboda kawai kirarin Baba Ganduje shine ya ba su izinin mallakar filayen lokacin yana matsayin gwamna kenan. Sai gashi abin mamaki, yanzu haka an waye gari hanyar wucewa a birnin Kano da aka lailaya mata kwalta daga wani dan majalisar tarayya. Yanzu haka an ce an je kanta an yi mata shaida, an fitar da shaguna, abin da Garba Kore ya zo yana faɗin hakika gwamnatin Kano idan da sananta ta ji kunya, idan ko ba ta da labari gashi ya kawo mata alakora ba ta saddan ba tare da biyan ko sisin kwabo ba. Abin da ya kira wannan al'amari a matsayin bakan bahallatsa da yake faɗin cewa ba za su zira ido kare ya kashe ragon layya ba.
Kabiru, wani bidiyo na gani yanzu yana yawo, na turo maka shi, ko ka gan shi?
Na buɗe shi yanzu, na gani, na ga ana karta titi.
Kwalta ce guda aka samu. Wannan dan majalisar na municipal shi ya zo ya yi aikin nan, Kabiru. Ya samo kwaltarsa daga Abuja, aka zo aka yi aiki irin nasa na 'yan majalisar wakilai.
Constituency project.
Kowa yana munna unguwar. To gashi nan dai gwamnati ta yanka, wannan gwamnati mai kirarin cewa Ganduje ya sace filaye, Ganduje ya raba filaye ga iyalinsa, Ganduje ya sai da makarantu. To kaga lalacewar su, ta kai ta kawo, su gwara ma Ganduje filin makaranta ya taba. To su kwalta ma suke bi suna yankawa suna yin rumfuna kan titi. Gashi nan, ga bidiyo nan na turo maka, ka je ka binkita.
Anya Alhaji Garba, gwamnati kuma ta yi wannan tsarin, gwamnatin da take hani da horo da
tsarin. Akwai wannan ya san shata rumfa ya gina rumfa a jihar Kano in ban da gwamnati ba? Akwai wannan yasa mutanen da aka zo aka yi rumfuna a masallacin Idi suka rushe, suka ce ba daidai aka yi ba, amma yau babu ta ido, ga nan suna zagin Ganduje, suna cewa Ganduje bai iya ba. Su kuma yanzu ga sun zo sun samu kan kwalta suna yankawa suna raba mutane. In shara aka yi musu, ai ga abin nan a bidiyo, su binkita wannan bidiyon, ta ina ya fito, kuma a ina aka samu wannan bidiyon, kuma wannan gahi nan kwaltacce ko ba kwalta ba ce?
Kwalta sai na gani.
To yanzu abun kunya ya kare a wannan. Me dalilin da kullun ta Allah, shi yasa nake gaya wa talaka kullun ta Allah i daina ɗaukar wannan jar hular a matsayin wata mafita a ƙasar nan ko wata mafita a jihar Kano. Wannan kaskancin da cin mutuncin Kano da ake yi da rashin zaman lafiya da muke a jihar Kano, waɗannan mutanen ina so in tabbatar maka, Kabiru, wallahi Allah sai ya kunyata su a duniya.
Eh?
Wallahi Allah sai ya kunyata su.
Me zafi?
Me dalilin wannan? Me dalilin wannan yanka kan titin?
Ka sani ko ba su da masaniya, Alhaji Garba?
Ko suna da masaniya ko ba su da ita, yanzu ai na gaya musu, ko in ma ba su da masaniya, yanzu ai ga na fito na gaya duniya ga abin da suke yi nan.
Kana jira a ɗau mataki kenan yanzu?
Akwai wani mutum da zai zo yi wannan abun ba gwamnati ba, Kabiru? Kuma in ma menene, in ma waye yi, ba a gwamnatin Abba Gida Gida muka ga ana yanka kwalta ba? A wata gwamnatin muka gani ko ba a wannan ba ne? Eh?
Wato can an rusa, nan kuma zaka ga za a gina kenan.
Ni kullum ina faɗa cewa Abba Gida Gida ya ji tsoron Allah. Kullum ina yin nasiha cewa shugabanninmu su ji tsoron Allah. Wannan lamarin da kuka gani na duniya fa, iya zamanin ka zaka cika mutu. Mutuwan nan fa dole ne sai ka mutu, ko kana so ko baka so, lokacin ka in yayi sai ka Ka tara duniya, ƴaƴanka ma kadai ka bar su da rigima.
Allah sarki.
Babu abin da suke nema a wurinka da ya wuce dukiyarka, ba kai suke so ba, ƴaƴanka kadai. Wannan duniya da ka tara, dukiyar da ka tara, kai kanka ba za ka cinye ta ba, kuma iya rabanka za ka cika tafi lahira. Ga tarin alhaki, ga tarin nauyi da ka ɗora kanka, ga tarin azaba da aka tanadar maka. Allah ya yi magana akan mulki. Shugabanci bala'i ne ga wanda bai iya ba. Shugabanci ma hadari ne ga wanda bai iya ba. Gaba ɗaya ma wannan iya mulki ya san Allah, ya san kauli da ba'adi, ya san hadisai, ya san alqur'ani, ya san shari'o'i, ko da constitution din Najeriya ne akan ka kadai, ba ma na Ubangiji ba. In ka samu mulki ka game da tashin hankali a rayuwa, Kabiru.
Subhanallah.
Amma an mai da mulkin nan wani abin dogaro, an mai da mulkin nan wani abin jingina, a cuci kasanmu, a cuci jihar mu, a cuci local government ɗinmu, a cuci mazaɓinmu, a cuci ƙauyukanmu, a cuci rigar Fulani, a cuci birni. Wannan abin, Kabiru, shine mafita a gun ɗan Najeriya? Wannan wayewa ce ta addini? Abba Gida Gida, ka ce Ganduje bai iya ba. Nan kuka zo yan Kwankwasiya kuna cewa Ganduje ya bada fili ba ka'ida ba. Har yanzu kuna rusa mutane gini har yanzu. Yanzu kai wannan da ka zo ka gina akan kwalta, in muka dawo sai mu ban maka shi, idan an dawo sai a bar shi, kuma sai a zo ana
To ai gani nake kwalta ba kamar makaranta ba ce.
To bari in gaya maka, Kabiru, ka shaida daga yau.
To.
Idan ka ga kaya ka ɗauki akan hanya, gidan aljanna za a gina maka.
To.
Idan ka saka ka haƙa rami akan hanya, gidan jahannama za a gina maka.
To.
Idan ka lalata hanya, dan wuta ne kai. Idan ka gyara hanya, dan aljanna ne kai. Ka je ka binkita ka tambayi malamai.
Yanzu Abba kake gaya haka?
Duk wanda yi wannan, in dai da sanin sa yayi, Dan wuta ne. Duk wanda yi wannan wuta zaki, duk wanda ita da hanya ya lalata wuta zaki.
Wanda yake da ikon hana ya ƙi hanawa fa?
Ai ɗauke kaya akan hanya sadaka ne, ɗauke dutse akan hanya sadaka ne, rufe rami akan hanya ibada ne, haka rami akan hanya zunubi ne, haka kaya akan hanya zunubi ne, ɗora dutse akan hanya zunubi ne. Duk wani abu da ka gani, hatta dokin baban gidan nan da ake doki doki ɗin nan wanda mutane suka kirkira a Najeriya suna yi, zunubi ne Kabiru. Ba shi da kyau, haramun ne. Duk wanda itar hanya ya sa wani abu da za a zo rai ya ɓaci a hucewa, haramun ne. Makaho mai ido kowa in ya zo ya buge ko ya faɗi, haramun ne Kabiru. Ka je ka tambayi malamai, malamai ne suka faɗa, ba Garba Kore ne ya faɗa ba.
Yau dai wa'azi ka zo yi, na ga alama.
Su ko malamai saƙon Allah suke isarwa Kabiru, ba Garba Kore ne ya zo da wannan magana. Me ya amanin a zo a gina kwalta, dan majalisar wakilai ya samo aiki, kai baka yi aikin ba, kuma ka zo ka sa kwalta ka raba ka dinga sara ana ginawa. Eh, Allah.
To amma Alhaji Garba, ji nake garin nasu ne.
To in nasu ne sai su tabarna muna kallo.
Ai mai gyara ba shi barna.
Au shi garin nasu ne Kabiru?
A nasu ne Alhaji Garba.
To shikenan, ai za mu lahira ko? Ai za a je lahira ko Kabiru?
A can ba nasu ba ne garin?
Na gaya maka mulki azaba ne, mulki bala'i ne, mulki masifa ne ga mai hankali, ga mai ilimi, ga mai tsoron Allah. Amma mulki aljanna duniya ne ga wanda baya tsoron Allah, ga wanda baya tsoron jahannama. Kuma Allah ya gaya mana daman duniya aljannar yan wuta, duniya azabar yan aljanna. Haka Allah ya faɗa ko ba Allah ne ya faɗa ba? Allah ka shirya mana shugabanninmu Kabiru.
Wato kai mamaki da kar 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 ana karta kwalta.
An ji kunya wallahi, sai kunya ta kama ni. Wallahi an ji kunya Kabiru. An ce Ganduje ya zo ya sace filaye, ga har kwalta suke sayarwa, har kwalta suke sayarwa. To ina abun kunya, ina wannan Kabiru?
To Bacin ana cewa kun yanke babu ragowar saida a gurin saidawa.
To ai babu ragowar, shi sa suke sai da kwalta. Kasar Allah tana karewa ne Kabiru. A jihar Kano akwai inda za a ce ba kasa a jihar Kano? To ai ba su tsaya iya nan ba, ƙauyukan ma sun fi suna ƙwace musu gonaki Kabiru. Ai an yi an kuma yi, ga ta nan ana kan yi Kabiru. Kaga ai in aka ce baka iya ba sai ka ba da guri wannan iya ya zo yi. Ai ga Abba Gida Gida nan, ga Kanawa Kabiru.
To ban gane me kake nufi ba. Me kake nufi?
Lokaci zai yi ai. Ga Abba nan ga Kanawa. Ba an ce APC ba ta da kirki ba, an ce Ganduje ba da kirki, ko ba haka aka ce ba ne?
Suwa suka ce?
Su masu faɗar yan Kwankwasiya. To ga nan su suna abin kirkin aya jihar Kano ko?
Yanzu karta kwalta sai zama laifi Alhaji Garba?
Kabiru, muna gaya musu da babban murya su ji tsoron Allah. Wannan kwaltar a mayar kwalta ce, a mayar, a daina haka kwalta ana ba da ita, a daina raba kwalta a cikin gari.
Idan an kifa?
Allah zai maganin su. Eh, kuma talaka zai riƙe ƙuri'a su sai ya rama.
Da me zai rama?
Da ƙuri'a, in Allah da sai mun kada su.
Ba su da gwamnatin ma sun ce sun yi kaye, balle kuma yanzu gwamnati na hannunsu.
To ai yanzu ba su da gwamnatin sun fi yanzu daraja, dan san da ba su da gwamnatin ana musu zaton alkhairi, amma da suka zo yanzu an san ba alkhairi ba ne zuwan su.
Ai sun ce ku kuka bata musu suna, kuma suna ƙoƙari su sa killin da haifo su wanke.
Yanzu kuma su suka bata garin domin mun fi su kirki. Ganduje abin da yake yanzu shi ake so ya dawo Kano yayi. In Allah ya daga Gandujiya ce za ta ci zaɓe da ikon Allah.
Wa kake fata ya kasance gwamnan kenan?
Wannan Allah ya yarda da shi a APC ya bashi.
Ka daina nune?
Ban gane nuna ba, ai lokaci muke jira wannan.
Da dai ka daɗe kana wane ne.
Ko gobe Barau muke wa zato.
To.
In Allah da Kabiru.
Ko ai Barau ko ai baran baran.
A'a, ko ayi Barau dai ko ayi Barau.
To ko ai Barau ko ai Barau.
Ba baran baran, ayi Barau dai kawai.
Dan me yasa ba za a yi baran baran ba in an ki Barau?
Saboda Kano muna son a zauna lafiya.
Ya fi zama dan sarki ko.
Haka muke tanadi in Allah da.
Tun daga dan ana cana ana ta fama.
Shi Barau ai ba ko a mutu ko a rayu ba ne.
Haka yake.
Shi ma dan anacin zai ajiye ni.
Eh, zai aje.
In Allah da lokaci ne ai ba ko.
Ya har da ya ɗaya akan kujerarsa.
Kotu ta yanke, za ta yanke hukuncin Allah da ba masu rawani kake magana.